Wallahi billahi lazi, kaga azumi ake, wallahi ban ba Nafisa da ita nake ba.
To daga ƙarshen ƙarshe dai sarkin waƙa ya faɗa cewa ba akan Nafisa Abdullahi ya waccan magana ba. Naziru Sarkin Waƙa ya faɗa, ya yi rantsuwa, ya tabbatar da cewa ba akan Nafisa ya waccan magana ta farko ba. Da alama dai wannan hayaniya tsakanin Naziru Sarkin Waƙa da Nafisa Abdullahi ta zo ƙarshe, tunda dai sarkin waƙar ya yi rantsuwa har ga Allah cewa ba a kanta ya yi wacce magana ba.
Yaushe za na ganki, yaushe za na ganki?
Idan ba ku manta ba dai, hargitsi ya kunno kai a Kannywood tun bayan da Nafisa Abdullahi ta yi wata wallafa akan shafinta na Twitter wanda ta yi magana akan iyaye cewa su daina haihuwar 'ya'yan da ba za su iya ɗaukar nauyinsu ba.
Z Guy on the mix.
To da alama dai sarkin waƙa ya taka sahun ɓarawo, domin ko yayi wata wallafa da zafafan maganganu wadda kuma ta saba da maganar Nafisa Abdullahi. Kuma sarkin waƙar yayi maganar ne a daidai lokacin da Nafisan ta yi waccan wallafa.
A dare da rana.
To yanzu dai sarkin waƙa ya fito yayi rantsuwa cewa wallahi ba akan Nafisa ya waccan magana ba. Bari kuma ku ji cikakkiyar maganar sarkin waƙar.
Kuma ai ni ba haɗa su na yi. A ban haɗa duka. In ka kula ai da na tashi ma ban cewa wani Kannywood da ba ruwana da ita, kawai masana'antar fim na ce duka duniya kenan. So kuma duk misalin da na yi, duk wanda yake cikin masana'antar ya san gaskiyar magana, ya san wanda suke da daidai da haka da waye. In ba haka ba yanzu ya za a ce su dinka zuwa suna mu da muke ɗangwalolo, ba maganin mutuncin mu ake ba, dinka karɓo aƙidun Yahuda ana zuwa a yaɗa. To kuma kawai ba aka faɗi magana ba sai a ce wani abu da wani kake. Kuma wallahi ka san na rantsewa da sarkin da ya halicce ni, wallahi billahi lazi, kaga azumi ake, wallahi ban ba Nafisa da ita nake ba. Waɗanda na shiga Twitter ne na shiga na ga wasu sun yi posting jiya